الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu, ya gama mu, ya tara mu a wannan gari na
Tutuba.
Tutuba. Allah ya tubar da mu. Mu haɗu wannan garin Tutuba ƙarƙashin walima. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan haɗuwa ta mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya bi jagoranci, ya ɗora mu akan sawaba.
Amin.
Ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu da gama mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. ‘Yan uwa, alhamdulillah, wa'azi ya yi kuna man ka tashi an ƙara wa'azi. Mun dai biyo baya don ƙara gaisawa da mutane da ƙara faɗakar da ‘yan uwa gwargwadon abin da Allah ya sauƙa mana. Amma malaman na sun kai karatu. Allah ya taimake mu. ‘Yan uwa, da yake mun haɗu akan walima, Waɗanda Allah azurta guda biyu da aure, mazan da matan. Da farko muna roƙon Allah ya sanya mu aurensu albarka, ya ba su zuriya ɗayyiba. Kuma wannan sun yi ƙoƙari da suka yi himma cewa sun samu arziki da godiya ga Allah da suka yi aure, suka kira a yi musu aikin da ya dace, ba masu kiran wazigidi ba da fikinin da abubuwan da ake na yayi. A kirayi masu wannan kiɗi da aka sanyawa har sahe a haran shiya kwana, har da awakin shiya da kajin shiya sai sun hirgita. Amma su suka ce a zo ai wa'azi. Mallam, ko ba ai wa'azi, ko ba a ce komi ba, ko Hausa ya ce Allah ya sa mu ɗaure albarka, ai ana fata shi albarka. Kai ɗan wazigidi, Allah ya ma albarka, tsoron kai ka saba ma Allah ka ce Allah ya albarka. Ka dai wannan inda ake samun 'ya'yan ƙwarai aure. Kuma in za mu auren gaba mu kiyaye haƙƙin shari'a. Jama'a, a wanga zamani da ake ciki, ka bi shari'a ka samu ɗiya sun zama ɗiya cire haƙo. To ina ta kawa Allah gayya, kana hizga hizga da kai da shaidan, ka jayo shaidan hijama ɗa. To kai ka ƙi ma Allah, ka ƙi ka saba ma Allah, kuma kana fatan wai a ƙari a ce Allah ya samu aure albarka. A'a, shaidan ne ya samu aure albarka, dan ba abin da Allah ba. Allah ka shirye da mu.
Amin.
Akwai Malam Abdurrahman da ya gabata ya tunatar da ma'aurata abin da ya kamata su kiyaye, musamman amarya guda uku. Duk da lokaci bai isa, za mu ɗan tunatar da ango da amarya. Shi dai aure suna annabawan Allah na subhanahu wa baki ɗayansu Allah ya ce sun yi aure, kuma ya bar abin da suna da zuriya. Allah ya ce muna:
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Na'am.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب.
Allah ya saka da alheri. Allah ta'ala a taƙaice yake gaya mana saƙon wanda muke fahimta cikin wannan aya. Allah ya ce haƙiƙa mun aiko manzanni kuma mun sanya musu suna da zuriya, sun yi aure kuma suna zuriya. Kenan aure suna annabawan Allah ce. Don haka dukkan mutumin kirki yana son shi aure. Amma wane ne ya kamata ka aura? Iyayenmu jiya ba irin iyayen yanzu ba. Idan ka ɗauka ma tsohuwa ruwa ko ka gane ta da kaya ka an san mata ko tsoho, sai ka ja ci ɗan ɗan Allah ma albarka, Allah ya baka mata ta ƙwarai. Mu ba mu gane hikima ba sai da muka girma. Ashe mata ta ƙwarai ta ce. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya azuta da mata ta gari, Allah ya azuta shi da rabin addininsa, sai shi tsoron Allah shi kuka saura. To iyayenmu Allah ya ji kansu yi musu rahama, kullum fatarsu Allah ya baka mata ta gari. To muwa maza har yau suna da ƙoƙari, kaga mutum ya zo makarantar ka ko shiya ko ga unguwa sai ya ce hina buɗan mata ta ƙwarai ta gari. Illa dai wani in ya kama baka misalin ta sai ya kama wata mala'ika ta haika ta baka, ya ce doguwa, fara, kakkaura, mai manyan ido, mai baya, mai gaba, mai kai. Wai wani malami ya ce to in akwai da kai sai in baka. Ai ba ka samu. Shi ma mallan yana sai irin ta ai. Ga kirki ga kyau. A'a, ke dai ka bi zaɓen da ma'aikin Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace dan aba guda huɗu. Annabi ya ce akwai wanda aka aure limaliha, wata dukiya ta sa an ka aure ta, ya alhaji wani ta ko kaya gare ta ita. Wata ƙofa wal nasbiha, dangantaka ya gidan wani ta, kana fata a baka manyan gonaki, a mutu a bar ma, an bar mata gadon gonaki, ita ɗaya ga ubanta. Akwai gonaki tudu da hodama hogan hogan, ga shanu nan an bar mata gado, kana fata ka riƙa manyan gonaki. Daga ce wallahi tallahi ai yarinyar nan nika so, kai gonaki ta ka so ko. To Allah ya ba zama lahiya. Wata ko ana auren ta mi me gaba Li jamaliha, don kyawanta. Sal ko ina ta kai mace. Amma shi ma'aiki zaɓen da ya yi mana sai ce alaika bi zati dini. In za ka aure ka ba abuciya wa addini, ba ruwanka zaman nukulalla. Dukkan waɗanda siffofi, kyawu da dangantaka da kuɗi, sukan iya ɗagawa. Da yawa mai kuɗin ya zan ba so, da yawa mai kyawu, kyawu ya ɗaga, in tsuwa ya kama sai ga ta suka ta takure kam an ƙona leda bagi ta ga mai wuri guda, ina kyawun? Eh, in nan nana ka guni gaba da baya sai su zube su kuma kamar an jawo kare ratata suna ta suna ba kyawun. Amma idan addini ne fa, addini na nan bai ɗagawa. Allah ka ba mu iko. Wannan shine zaɓin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Zaɓi na biyu shine ka auri wadudul waluda, mai soyayya ka kuma kana aihuwa. Ba auren bakarara. Bakarariya suka cewa wai ka aure ta kai dan ɗai ayi life. Ka san akwai wanda ke iske mace shi da ɗiya ne 19, wani ma 20 da wani abu. Wai sai ya aure mace sai ce shi ɗiya sun ishe shi. To ita ko ɗiya sun ishe ta? Ɗiyanka ɗiyanta ne? Wai shi kenan shi bai san aihuwa, ita na san aihuwa. A'a, ana aure ne don aihu. Zaɓen da Allah ya ce mace ta yi, ita kuma annabi ya gaya mana in ya zo muku, za a taku man tardawna dinahu wa khulquhu. Idan ya zo muku wanda kuka yi da halayensa da kirkinsa da addininsa, ku aure mai. Wa illa takun fitnatu fil ardi wa fasadun. Da haka ga da yawa duk inda rigima take, kauce mazaɓin manzon Allah muka yi. Sai ka ji mutum ya an zo buɗaɗɗiya tai ana tunanin mi a gare. Yanzu ga Allah ramin Qur'ani ko ina kana ji, amma yanzu ya fara buɗaɗɗiyarka shekara 2 ko 3 yana sarkuci. Wai sai ana an samu shekara gaza aure, sai alhaji daga birni ya hito, ciyaman mai ci. Shin ciyaman nawa akwai mai har yanzu babu kayan? Dan majalisa nawa suka hau majalisa sun dawo suna buɗa na taimako? Amma alaramar Qur'ani ya tsaya sai mutuwa. Amma duk ba kallon wannan ni'ima da Allah ya mai nasarar Qur'ani, sai ka ji an ce ai mun gano alaramman nan wallahi ba yana kirki na ba. Au bai da naira, ita rashin kirki ne wallahi. Abin da ya hana mai kirki kawai na shi naira. Sai ka ji yariya na cewa wallahi tallahi sai alhaji. Ah, wannan abin da ya sa shi yasa a yau mazaje suka koma in za su ɗan mata ƙarya ta yawa, ba su ɗin gaskiya. Idan ka ce mace ga abin da azar haka na tsakani da Allah, sai ba ta son ka, amma i ƙarya. A yi riga haya, takalmin haya, hular haya, madibin haya, hansa ta haya, mota haya, duk ya zo shi ƙarya, agogon haya. Sai ka ji na cewa haba Jamila, idan ni daɗe ina jiran ki, ina gwada mata aikin riga ta. Ya kamata duk mutum ya zan tunani ya san mai so ne. Agogo madibin da aka ido ne ne. Me yasa wanga kika hankalinki kullum ke bai ka gane abin da kika nufi? Yana gwada mata riga tai. Ya kamata minti nawa na kwashe wurin ga tsaye?
Agogo.
Agogo ne, ƙafafu na hasin yami.
Takalma.
Takalma ne. Dukkan mutum ya lura da irin abin da ake ciki wanga irin zamani.
Waya ce.
Yana gwada mata babbar waya. Me yasa wannan? Saboda duka ƙarya take son ta shiga ga harkar aurenmu, kuma wai muna fatar a yi aure da albarka. Waye yasa maza ƙarya? Ku uwayen mata, saboda kuɗi kake so ba kirki ba. Da ya mutum ya zo ya shiga cikin gida, ya ga gwaggo, ya ga wane, ya bata 10,000, 20 20, sai ka ji an ce a yarinya ta yi goshi wallahi, a ta samu gidan hutawa. Ko wallahi kanu yake sayarwa da tsayi yake ba ruwansu. Jiya ba yau ba. Idan aka ce kana da ana ganin kana kashin kuɗi ba a san sana'a ka ba, ko kyauta ka ba wanda cijo bai ansa. Yanzu fa ha haruru akai. Abu na gaba, idan an samu aure na namiji na gari da mata ta gari, akwai haƙoƙi da ya kamata kowane ya tsare. Na farko, Mijin da Allah subhanahu ta'ala ya arzuta da aure, ya ɗauko ɗaya mutane, ka mutunta su, kima wa'annan mutane. Akwai wani abin da Bahaushe ya kamata shi gyara, da za kana baɗan mata, kai ɗaya kace kana son ta, sai da aka haɗa ‘yan uwanka suka je suka faɗa ga ‘yan uwanta. Bai isa ba, sai da aka sa rana ta ɗauran aure. Kana da ɗan uwa Kaduna, wani Kano, wani Abuja, ya bugo mota awa 5 ina saman mota ya zo nan ga don a ɗaura maka aure a koma. Amma kai in ta ɓata mare minti 5 ba ka iyawa ka saka takarda, kuma sai ka sake ka cewa wallahi kaddara ta ɓace rena, ai dama ɓace naka buɗa. To ya kamata mu gyara, ka mutunta mutanen da suka ce sun haɗu akan ɗai raya muku wannan aiki, da yan dangin uwa da dangin uba. Wani ɗan uwa ka shekaru ba ka gane shi ba, dalilin auren ka ya baro ya taho ɗai don ya tabbatar da ya shaidi yau ka samu mata wance da wani. Ya kamata ko an yi rai ya ɓaci, to ka mutunta waɗannan taron dangi da ka sake ta fa duk wahala su ka rusa ta. To amma mu Bahaushe shi sa sauran ƙabilu ka ƙin ba mu aure. Ana faɗa ko iska bai ce na yi miki saki, na sake ki a gidanku. Wani ma shi ka ɗiba kahina zubarwa. Abu na gaba shine wasa da mata, almala'abatu mal ahli, a yi wasa da mata. Ka tuni cewa ka raba ta da kowa, ka yanke ta da kowa, yau kai ne kowa nata. Amma ka bata a gida wai kawai ta zan dafa ma abinci, wai kai ba ka wasa da mace. Hai, ni ka wasa da mace? In kana wasa da zuriya ka ta kai tana raina ka ga kaga da Awwalu da Isa da Tanimu, ya an ka same su? Ashe ba shi ne ba wasa da mace bai rena ba reni, rashin kiyaye haƙoƙi ka sa ta rena ka da kuma tarbiyya ta gari a gare ta. To shi da kyau mu namiji ya yi kula da iyalinsa. In ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana wasa da Aisha da sauran mata ne, wane ne adda kima da mutunci da daraja da girma ne ya wuce wasa da mace? Abu na gaba akwai kitima da sirri, ɓoyen sirri, ɓangaren miji da ɓangaren matar, musamman shi dai miji da muke magana a kai ne. Wani sai ya yi aure ya zo bakin titi yana ba ‘yan uwa ne shaida abin da ya faru da shi da matarsa. Ai mata ta yi kaza gare ta, ai mata ta yi kaza, duk ya tona asirinta. To wajibi na ka rufe asirin matarka na magana da na kuma rayuwa na aure. To akwai abin da ya shiga a yau da muke fama da shi kullum sahiya, cewa a yau da an samu matsala da mata da miji, kana ganin yanzu miji ya ɗauka ya haɗa mu uwa ta ko ya buga mata waya, haka ita ma ta haɗa mu uwayenta, har a wayi gari matar ta kashe mijinta a gidansu ba huso ne, su ma mijin ya kashe mata ta a gidansu husanta, amma sanadiyar wa? Sanadiyar waɗannan ma'aurata. Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ba mu arzikin waɗannan ya sanya dokoki da ƙa'idodi da ya kamata mu kula da su, da amanonin da a cikin waɗannan haƙoƙi mu kula da su. Na Ubangiji Allah ta'ala da ya ce mu je mu yi aure, bayan kiyaye waɗannan haƙoƙin da ya ce mu kiyaye, to ya ba mu wani jagoranci da a kai ne Allah ce mu ne ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Na'am.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Na'am.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا.
Allah ya saka da alheri. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cikin wannan aya mai sako da yawa. Na farko ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza ku ne jagorori akan matanku, bima fadala Allahu ba'dhum ala ba'din, dan fifikon da Allah ya sanya juna akai. Abdullahi Gwandu, Allah shi mai rahama, yace akwai fifiko tsakanin mace da namiji 26, waɗanda Allah ya bita su da hankali da juriya da zuwa yaƙi da limanci, duka wa ke yi? Maza ke yi. Suna nan da yawa. Ashe bai ɗaya kamata ka san kai ɗaya da matarka ba. Sannan Allah ce wa bima anfiqu, wa ke ciyar da wa ke kashe kuɗi a yau aure. Idan ka sake wannan matar, duk abin da ka kashe da na danginka sun rushe, sai ka kuma kashe wasu kuma irin su, ka kuma aure wata. Ashe ka zan ɗan hasara. Amma sai Allah ya ce in za ka auren mace ka sa ido, wa salihatu qanitatu, ka auri mai mace ta gari kuma mai tsoron Allah, kuma mai ɗara abin da Allah ya ce a tsare da ɓoye, bima hafizallah. Sai ce mi wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin rashin da'a, ba su da kirki da ladabi da kwanciya da maza ba ta yi dabo da ka san mace, har dai matan Bahaushe, ku yi haƙuri, ita hagan take tana taimaka miji in za ta kwanta da shiya. Akwai wanda take sai an bata kuɗi, akwai wanda sai an goya ta, akwai wanda sai an so mata fara, akwai wanda sai an so mata kaza, akwai wanda sai an yi jinga. To idan mace ta zan wannan, ka san ko mata wata da ka jima ce wallahi ni sai ka goya ni, mata guda ta. A kai.
Na'am.
Sannan maza ne. Allah ya sa kai hankuli mai mata guda. Kullum ina maimaita abinda Allah ka sauka wannan. Imamu Auza'i yake cewa, yace mai mata guda na kisu dini wal aqal. Shi mai mata ɗaya to yana da nakasashen addini da hankali. Don haka ko mutuwa ya kusa shiga rami da wuri kuɗin jikin ta, wallahi bakin ciki na ya ɗaukai. To Allah ta'ala yake cewa waɗanda kuke jin tsoron rashin da'a su, fa'izuhunna, ku fara musu wa'azi. Idan wa'azin bai ji, ta ce na ji gumi ko Abubakar ko Jafar ko wane ne, ta ce billahi lazi yanzu an ka fara mina na wa'azi. Ka san ma sun na ustazu, in ka to gida kana son aure, sai su ce in ka gada gidan wani, ga gidanka nan saki. Ya bala'i, eh, tuna ya tashi hankali. Ita wai an gyara gidan wani, ga gidan shi na ya bari rube. Allah ka sauwaka mana. Kai wa'azi, ta ce ina atafau. Allah ya ce fahjuruhunna fil madaji.
Na'am.
Ka kaurace mata wurin kwanciya. Ka san akwai kullum mai rogo, duk duniya abin da ka yi mata hankali mata ba tashi, sai ka ƙi kwanci da ita. Suka ce to mini ma yanzu kuma a na haka mota. Amma dan kai duk abin da za ka yi dan rashi ba a kwana da ita, wallahi duniya har dai inda na da kishiya, duniya ka kama da ita yanzu tana faɗa ka gafara. To da ka ƙaurace, ta ce menene? Ka tsara nisan gabas da yamma, na rance da Allah ban kowa biyar ka. Ka sa akwai ihtina ya bala'i. Ta ce wallahi wai ni wannan ta mai wai in ta yin bashi wuri, wallahi ta niya, wallahi sai ya lalbe ni. Aka yi ɗaya, kwana 2, kwana 3, sati ɗaya, ta ƙaurace. Allah ce to mi fadaribuhunna, samu bulala ka zane su. Mallam Abbas Jaga ya ce ka ba ta kashi ga bayanta. Bulala ya ce baya za ka bigewa ta bugu. In ta ce ka ba ta kashi, ina na ni na bige ki, ce gwada min. To ta gwadi, ka ga ta gwaduwa. Wai a ce wai yanzu wanda ba su ji wa'azi ba, ƙaurace ba su ji ta, wai aka samu riga ana bugun fuskarta. Ai wa kan garar Allah sai bugu. Allah ka shirya da mu.
Amin.
To duka wannan bayan akwai abin da muke so mu cimma. Allah ya baka wannan matake ne akan ka don kada ka rabu da aurenka. To sai aka ce amma idan kuma matar fa ta gagara, an buga ɗaya, an buga duk abin da aka yi an yi, Allah ya ce ku biɗi hakaman menene?
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
Na'am.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa duka wannan in ka bi, to idan aka zo zama ya buwaya, Allah ya ce mene?
وإن خفتم
Wa in khiftum shiqaq abin bainahuma, in kuna jin tsoron rabuwar aure tsakanin mata da miji, dukkan sulhu yayi buwaya, fa ba'su hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. A biɗi masana masu tsoron Allah da kuma adalci. Akwai mai tsoron Allah bai adali ba, adali na ba.
Na'am.
Bai iya faɗin gaskiya, shiga yake cikin nashi. To kowane ɓangare a biɗi wanda a ƙwararre ga iya faɗa ma kowa gaskiya. Ko tasha yake, in dai an san yana faɗin gaskiya, a kirawo shi. A bar maganar da cijan gada a gani cikin zauren sulu-sulu bai faɗin gaskiya. Ya ce to wani ɗaukar abubuwan da ya kai malam mata sai ta hankuri, ta hankuri na ake da suwa. Haka nan na maka kai baba lawan science da Allah ba haka aka maka shi ba. A faɗa mata lahinta, a faɗa mai lahi ne, a gane mai lahi, a gane.
Na'am.
Shine wacce ga matsalarki, kuma in kina son aurenki ki zauna, sai dole sai kai bar kaza. Wannan matsalar ka ja ce, in ka san matarka ta zauna da kaya, ka bar kaza. Kuma daga yau kuma jin kaza. Amma ya kaza to haka mata sai hankuri, ko kuma ba musan duk wani abu ko bayanin komai ka ayi, duk ka san magana aure sai ai bayani ba ku ta ɗauki hankuri. Wanda sun makarewa kai shi baka sani ba, mutumin da aka bata ma rai, a ce mai ɗaya wani an yi malahi ya hankuri, to an rage mai tashi. Amma a ce ɗaya a tai ba a son komi, bai haushe abin da ka cikin ciki ne ba, kuma an ki gane komi, kuma an ce ita ko ta can bisa abin buƙata wata gyarawa. Wannan sulhun Hausawa ne. Allah ce a tattauna, in yurida islaha, in dai suna son gyara tsakani da Allah, yuwaffiqullahu bainahuma, Allah na kawo mafaka a dace. Amma wannan sakin aure da muka yi ga titi, daga magana babu biyar ka'ida guda ta shari'a, ka gama kwanciya da mace ta saka ma bakan magana ka ce na sake ki, wannan ba musulunci ba ne. Mu ji tsoron Allah mu gyara. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Lokaci bai ba. Subhanaka.